Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Shi Nake So. Wanda marubuciya Momi Minal ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda cikin kuka Falak ta ce, "Don Allah ku bar ni na je na neme shi, shi nake so. Ko za a kashe ni shi nake so. Umma Hajara, ki taɓa zuciyata ki ji shi nake so, ina zan gan shi? Wai dama haka so yake da zafi?" Kuka sosai Falak take yi tana musu tambayoyi. Ya Saifu kuwa da ya ji kansa na juya masa saboda tashin hankali, tuni idonsa ya rufe, ransa ya ɓaci. Fuskantar Falak ya yi cikin ɓacin rai ya ce, "Falak, ki tuna fa ni ne Saifinki, wanda muka rayu tare da soyayyar junanmu. Mu ɗin ai ‘'yan uwan juna ne kuma masoya. Shin waye yake so ya ruguza min tanadin soyayyarki da na yi na shekara da shekaru? Wai ni Saifu me ke shirin faruwa da ni ne? Ko dai ba ni da sa'a ne a rayuwata? Wata irin sabuwar rayuwa ce wannan na tsinci kaina? Wane ne shi wanda kike so ɗin? Falak? Falak?" Cikin kuka Falak ta buɗe idonta ta kalle shi ta ce, "Shi ne David Adewale wanda muka haɗu a Bata ƙarasa ba Saifu ya ja hannunta ya ce, "Ƙarya kenan Falak, haƙiƙa mafarki kike yi. Amma yanzu zan farkar da ke." Jan ta ya suka fice a gidan baki ɗaya. Cikin kuka Falak ta ce, "Please ya Saifu, kar ka yi min haka don Allah, ina da wanda nake so, please." Shi ko Saifu maganar Falak ta cewa tana da wanda take so, ai kuwa ta ɓata mai rai. Cikin ƙunar zuciya ya ce, "Da ma a ce musulmi ɗan uwanki kike so, tabbas zan iya fansar da farin cikina don na sama miki naki. Amma Falak, ta yaya kike tunanin za ki auri wanda ba musulmi ba? Saboda haka ki yi haƙuri, zan koya miki yadda za ki so ni. Na miki alƙawari." Haka Saifu ya ci gaba da murza Falak son ransa kuma ya danne bakinsa da nata ba halin ta yi kuka. Ni kuma da nake laɓe a bayan window domin ɗauko muku rahoto, ai ban san lokacin da na bar gurin ba. Domin kuwa ji na yi ya Saifu ya karanto addu'ar saduwa da iyali. Saifu kuwa haka ya mayar da Falak cikakkiyar mace. Falak ta yi kukan, ta yi ihu, ta yi yaƙushi, amma ina. Ya Saifu bai san ma tana yi ba. Shi ya ma manta kansa bare ya san shi wane ne. Sai da ya yi wa Falak fata-fata domin ta ƙi ta ba shi haɗin kai, saboda haka shi ma bai ƙyale ta ba sai da haƙarsa ta cimma ruwa. Sannan ya farga. Mirginawa ya gefe sai da ya huta ya gama dawowa hayyacinsa sannan ya ankare da abin da ya aikata. A lokacin kuwa Falak ta ma sume saboda baƙin ciki da wahala. Saifu kuwa ko da ya lura da abin da ya mata nan ya fara ba ta haƙuri yana kuka yana cewa, "Don Allah Falak ki yafe min, ban san me yasa na aikata miki abin da na aikata miki ba alhalin kin ce ba kya so na, please Falak. Haƙiƙa ban zama yayan ƙwarai a gare ki ba." Haka Saifu ya yi ta sumbatu har dai ya kula Falak ba ta motsi, cikin azama ya tashi ya shiga bayin da ke ɗakin. Ruwa mai ɗumi ya tara a cikin bathtub sannan ya koma ya ɗauko Falak tamkar jaririya ya sa ta a cikin ruwan. Falak kuwa sai da ta ji zafin ruwan yana ratsa duka wani sassan jikinta sannan ta kawo numfashi tare da wani kuka mai cin rai. Ya Saifu kuwa yana tsaye a kanta yana kallon ta. Ƙoƙarin shiga cikin ruwan ya yi, amma cikin tsawa Falak ta ce, "Ka dakata, kar ka yarda ka taɓa ni. Haƙiƙa ka cutar da rayuwata ya Saifu. Wata irin magiya ce ban maka ba, amma kai biris da ni ka aikata abin da ka ga dama. Me za ka min haka? Na taɓa ce maka ina son ka ne Saifu? Ni fa matsayin ɗan uwa na ɗauke ka ba masoyi ba, amma ka lalata min rayuwata. Saifu, ka cutar da ni alhalin ka sani shi nake so." Cikin kuka Saifu ya duƙa a cikin bathtub ɗin ya yi wa Falak wanka ya tsarkake mata jikinta. Ita ko sai duka take kai masa, amma haka ya Saifu ya mata abin da zai mata ya kai ta kan gado ya kwantar. Falak kuwa ƙoƙarin tashi ta yi a gadon amma ta ji wata azaba ta ziyarce ta. Wata ƙara ta saka har sai da ɗakin ya amsa. Da sauri ya Saifu ya yo kanta ya riƙe ta yana cewa, "Haba my lovely wife, ki bi a hankali man, kar ki ji ciwo fa." Make hannunsa Falak ta yi cikin kuka ta ce, "Na tsane ka, na tsane ka ya Saifu, ni ba matarka ba ce. Kuma dole ne ka warware wannan auren domin ba zan iya zama da kai ba har abada." Ya Saifu kuwa bayi ya shige yana hawaye, wanka ya tsarkake jikinsa sannan ya fito ya maida kayansa.
Har lokacin kuwa Falak kuka take yi. Wayarsa ya ɗauka ya kira Anty Zuhuriya ya sanar da ita duk abin da ake ciki. Anty Zuhuriya kuwa tambayarsa ta yi suna ina. Ai kuwa ya mata kwatancen inda suke, nan ta ce mai ga ta nan zuwa za ta zo ita da wata ƙawarta likita. Bayan sun gama wayar ne da Anty Zuhuriya, Saifu ya matsa kusa da Falak ya duƙa a gabanta cikin raunin murya ya ce, "Please Falak, ki bar kukan nan don Allah, kin san kuwa yadda nake jin kukanki a cikin zuciyata. Yanzu Falak, duk kukan nan kina yi ne saboda ba kya so na? Why Falak? Me yasa baki taso da soyayyata ba a cikin zuciyarki? Falak, ke ɗin fa ta Saifu ce, kowa ya sani, amma rana ɗaya shine za ki guje min? Mutumin da ya rayu a cikin soyayyar Falak, me yasa za ki bari maƙiyanmu su yi dariya, my lovely wife?" Cikin masifa Falak ta ce, "Kar ka ƙara kirana da sunana ya Saifu, domin kuwa ni ba matarka ba ce, don Allah ka mayar da ni gida inda ka ɗauko ni. Ba na son ganin ka." Shi kenan na ji my Falak, amma kafin na mayar da ke ya kamata ki ci wani abu, kin ji? Wallahi ba zan ci ba. Da na ci wani abu da za ka ban gwanda yunwa ta kashe ni. Suna cikin haka Zuhuriya ta kira shi a waya akan ga su a ƙofar gidan. Nan ya fita cikin sauri ya shigo da su Anty Zuhuriya inda ya ba su guri likitar ta duba Falak. Nan ta ce Falak ta ci wani abu za ta ba ta magungunan da allurai. Amma sam Falak ta ce ita ba abin da za ta ci. Haka Anty Zuhuriya ta shiga kicin ɗin gidan ta haɗo mata iya Lipton, amma Falak ta ƙi sha. Cikin ɓacin rai Anty Zuhuriya ta ce, "Wallahi Falak kin ban mamaki. Iliminki da wayonki ba su yi miki amfani ba, kuma taurin kanki ba inda zai kai ki sai da na sani. Kuma ko ki sha Lipton ɗin nan ko kuma yanzun na kira gida na sanar da su duk abin da ke faruwa. In ya so su za su zo su saka ki sha." Haka Falak ba don ranta ya so ba ta sha ruwan zafin tare da magunguna. Sannan likitar ta yi mata allurai, ai kuwa tuni barci ya gaba da ita a gurin. Ta fara ajiyar zuciya. Lagos. A Lagos kuwa David kwana biyun nan haka yake jin ransa a ɓace. Kwata-kwata ya hana kansa sukuni. Sai ya ƙulle kansa a cikin ɗaki ya ƙi fita, don yanzu hatta gurin aiki David ya daina zuwa. Don haka hankalin Mom ya tashi, ta kira Minista Adewale da ke ƙasar waje ta sanar da shi komai. Nan hankalin minista ya tashi ya ringa yi wa Mom faɗa akan ta bar yaro ya auri wacce yake so ko ma wace ce. Nan Mom take sanar da shi ai bai san inda yarinyar take ba, sannan ta ce mai Fatilisha ita ma ta sa wa kanta damuwa saboda irin son da take wa David. Ita fa tana tsoro kar yarinyar ta shiga wani hali. Minista kuwa cewa ya yi zai dawo a cikin satin nan su san yadda za su ɓullo wa lamarin. Falak kuwa ba ta tashi farkowa ba sai cikin dare. Tana farkowa ta hau kuka da rigimar sai Saifu ya mayar da ita gida, domin kuwa a lokacin ta ji daɗin jikinta. Dama shi Saifu bai yi bacci ba, yana kan sallaya yana lazumi. Tashi ya ɗauki ƙunshin gasasshiyar kazar da ya fita ya siyo mata ya warware mata. Ya sa mata a kan plate ya ce, "To na ji, yanzu ki ci abinci sai na mayar da ke gida." Cikin masifa Falak ta ce, "Amma dai baka manta abin da na faɗa maka ba ko? To wallahi ba zan ci kazar nan ba tunda ni ba mayya ba ce." Na sani Hajiya Falak. Na kawo miki ne a matsayin haƙƙinki domin dole amarya sai da kaza. Please Falak, me yasa kika canja ni? Wannan Falak ɗin da na sani ba ita ba ce. Ki dawo hayyacinki mana. Cikin masifa Falak ta ce, "Zan dawo, amma lokacin da ka warware auren ƙaddarar da aka ɗaura min da kai." Shi kenan Falak, ni gwanda ma ki ji ni da kyau domin ba zan miki ƙarya ba. Ni ba zan iya sakin ki ba. A cikin satin nan za mu wuce America domin ki samu rest of mind a can. Allah ya sawwaƙe, wallahi ba inda zan bi ka kuma dole ka sake ni. Ta yaya kake tunanin zan yi zaman aure da kai bayan ba na son ka? Ni zan san abin yi. Sai ba ƙarshe dai falo ya koma ya bar Falak ta kwana a cikin ɗakin. Washegari kuwa ta ƙara warwarewa, don haka Saifu ya mayar da ita gida. Inda ba ma wanda ya lura da shigarta gidan. Inna Salamatu na aikace-aikacenta ta ga shigowar Falak, da sauri ta tashi ta nufo Falak. Ta riƙe ta ta ce, "Falak, daga ina kuke? Ina ɗana Saifu?" Cikin kuka Falak ta ce, "Please Inna, don Allah ki wani abu, wallahi ba na son ya Saifu." Wani mugun kallo Inna Salamatu ta yi mata ta ce, "Falak, muddin kina neman albarkata da ta mahaifinki to ya zama dole ki zauna da ɗan uwanki Saifu. Idan kuma kin fi ƙarfinmu kin zama 'yar kanki shi kenan." Cikin kuka Falak ta ce, "Don Allah Inna kar ki min baki, ki yi haƙuri. Inna ku fahimce ni mana." Amma Shi kenan, zan yi biyayya a gare ku ko da hakan yana nufin zan rasa rayuwata ne. Inna Hansai kuwa ƙare mata kallo ta daga sama har ƙasa sannan ta ce, yanzu daga ina kike, sannan wani abu ya shiga tsakaninki da Saifu ne? Cikin kuka Falak ta ce, a'a Inna, ni daga gidan Anty Zuhuriya nake. Can ya kai ni kuma ba abin da ya min. Falak ta ce tare da barin gurin da gudu tana kuka ta nufi ɗakin Inna. Shi ko Saifu bayan ya gaisar da Baba Malam suna gama tattaunawarsu, sashin Inna Hansai ya wuce, nan ya tarar da ita, ita da Inna Hinde da Sadiya matarsa tamkar ƙawaye. Sai zagin iyayen Falak da Falak ɗin suke yi. Inna Hansai na kallonsa ta tashi ta watsa mai mari cikin masifa. Saifu, ina ka kai ta? Ai na ji labarin ka fita da ita, da fatan ba wani abu kai mata ba. Tabbas idan wani abin ya shiga tsakaninka da yarinyar nan sai na ɗaga maka nono. Sakarai kawai. Cikin ƙuna ya Saifu ya juya ya fita a sashin ya koma ɗakinsa ya ɗauki abin da zai ɗauka ya bi jirgin Lagos. A zuciyarsa kuwa yana jin muddin suka raba shi da Falak to wallahi Sadiya ma ba zai zauna da ita ba. Sai dai ya ƙare rayuwarsa babu aure. Wane David? David ɗa ne ga Adewale, ministan man fetur na ƙasa, wanda suke zaune a cikin garin Lagos a Victoria Island. Sannan kuma suna da gida a Abuja, wanda in sun gaji da zaman Lagos sai kuma Abuja. In sun gaji da Najeriya kuma sai su fita waje. David a ƙasar America ya yi karatunsa tun daga sakandare har zuwa masters, inda ya yi karatun law, wanda a yanzun yake amsa sunan Barrister David Adewale. Shi ɗin lauya ne mai zaman kansa mai kuma aiki da gaskiya tamkar ba kafiri ba. Domin kuwa shi kwata-kwata ba ya karɓar cin hanci sannan kuma ya tsani zalunci. David Bayarabe ne amma Christian, domin kuwa iyayensa kafirai ne, amma shi David yana sha'awar Musulunci saboda halin Musulmai yana burge shi da kuma yanda suke tafiyar da rayuwarsu. Sai dai ya san ko karen hauka ne ya cije shi bai isa ya ce zai yi Musulunci ba, domin kuwa mom ɗinsa ba za ta bar shi ba. Mom ɗin David su mai suna Fesha babbar kafira ce ita, domin kuwa ita shugaba ce a gurin bautarsu. Don har church ne da ita manya-manya a Najeriya wanda suke bautarsu a ciki. Iyayen Fesha wato mom ɗin David masu kuɗi ne sosai, domin kuwa babanta ma ya taɓa yin shugaban ƙasa a Najeriya. Kuma mom Dave ta haife shi shi kaɗai, bata sake haihuwa ba. Don haka suka ba wa David gata sosai, wanda a rayuwarsa bai san wahala ba, shi bai ma saba zaman Najeriya ba. Don ya ce Najeriya akwai zafi. Sai dai David ya zo wa su mom hutu a Najeriya. Wannan dalilin ya sa mom ɗauko 'yar ƙaninta Fatilisha ta riƙe ta. Fatilisha kuwa tun da ta taso a rayuwarta ta ji David take so. Ta nuna masa duk wata soyayya amma bai san tana yi ba, domin David mutum ne miskili na ƙarshe. Amma haka 'yan matan Turawa da na baƙar fata wanda suka amsa sunansu suke rububinsa, amma shi kam duk a banza domin ba mata a gabansa. David kyakkyawan saurayi ne mai kyau da tsafta da kwarjini, bai da muni a tare da shi, kawai dai kafirci ne ya yi masa yawa. David mutum ne mai farin jini wanda ƙasa take ji da shi domin ƙwarewar aikinsa da kuma gaskiyarsa. Duk wani burin 'yar wani, don a arnansu burinta ta mallaki David Adewale, amma shi sam mata ba sa gabansa. Duk kyawunsa kuwa 'yan mata kuwa sai gwaruwa da sonsa suke yi. A yanzun David ya dawo ƙasarsa Najeriya gabaki ɗaya da zama, domin kuwa ya ga ƙasarsa tana buƙatar adalin lauyoyi irinsu. Wannan dalilin ya sa ya tattaro komai nasa a America ya dawo domin shi ma ya yi wa ƙasarsa ta gado hidima. Fatilisha kuwa da ta ga dai in ta tsaya kallon ruwa kwaɗo zai yi mata ƙafa, don haka sai ta tunkari David ta faɗa mai irin son da take masa, amma David ya ce ta yi haƙuri, shi ba soyayya ba ce a gabansa. Da haka Fatilisha ta je wa Mom tana kuka ta faɗa mata duk yadda suka yi da David. Nan Mom ta samu David ta yi masa faɗa a kan wulaƙancin da ya yi wa 'yar 'yar uwarta, domin kuwa Mom ita masifaffiya ce, amma shi abban David ba ruwansa don shi mutum ne mara son hayaniya. Kuma shi David ya yo domin kuwa shi ma ba ya son rigima. Shi kuwa David nan ya ƙara jin tsanar Fatilisha saboda haɗa shi da mom ɗinsa da ta yi, domin shi duk masifar mom Ba ta taɓa masa faɗa, amma saboda Fatilisha har da zaginsa take yi. Saboda haka ya yi wa kansa alƙawarin shi kuma ba zai taɓa. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.